An ce kuɗin sadaki rubu'in dinari ne. A yanzu rubu'in dinari din yana kaiwa nawa? Ba kuɗin sadaki rubu'in dinari ba, aƙallus sadaki za a ce, aƙallus sadaki ma'ana ƙarancin sadaki, very low, duk ƙarancinsa ƙasan ƙasa, ana nufin ba zai yi ƙasa da rubu'in dinari ba. Mun fahimta? Ba ana nufin iya sadakin ba da yanzu abin da ake ba wa matan ai ya fi rubu'in dinara. A ban sani ba, nan gashi ai ina gama akwai a rubuce a nan gurin. Ala ku duba mana nan gurin, ai za ku ga sun rubuta wajen sadaki. In kun ga sun rubuta sadaki a wurin, wanda suka iya Hausa suka gani, in an rubuta sadaki, lambobin da aka rubuta su ne sadaki. Nawa aka rubuta, hajiya? Hajiya mai saƙa, ina ganin bata gane lambobin ba ko? To ki karanta mana, dubu nawa ne? 25,000 ba? Da kuma nawa? Akwai kwabanni, dole ya an samu ƙarin kwabanni da ɗan wasu nerori. Na'am? Da 476 ba? To kun ji, wannan shine aƙallin rubu'in sadaki ɗin. To yanzu idan kun gane ma'anarsa, a yanzu tunda an ce 25,400 da wani abu ba, to yana nuna a dinari a kasuwar duniya, dinari a kasuwar duniya a bana kenan dinari ya kai naira 100,000 da wasu canji. Mun fahimta? Dama all over four ake nufi, wai a kasa dinari kashi huɗu sai a ba wa mace ɗaya. Mun gane? To wannan naira 25,400 da wani abin da aka faɗa, duk talaucinka, duk talaucinka, ko da ba ka da rigar sawa saboda talauci, baka isa ka auri mace ba sai ka ba ta wannan kuɗi. Ba fahimta? Baka isa ka auri mace ba sai ka ba ta wannan kuɗi. Abin da ya ƙaru kuma yarjejeniyar ku ne kai da ita. Yanzu ba 25,000 aka ce da wani abu ba, da 400 da wani abu, to idan ka ce kai ka ga yarinya kana so, kai kuma 500,000 za ka ba ta a sadaki, ba wanda zai ce ma dan me yasa. Kun ga 25,000 za ta shiga cikin 500,000 sau nawa? Ai da yawa ko? Yawwa, to wannan shine lissafin insha Allah.